Domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Babu shakka a yanzu haka mutane da yawa suna farin ciki da jin yadda aka bayyana cewa mawaƙi Auta MG Boy ya wa shugaban ƙasar Nijar waƙa, wato kuma Abdurrahman Tchiani. Wanda idan ba za ku manta ba, a yanzu haka Auta MG Boy ya kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, domin a yanzu haka ya kasance mawaƙin ƙasar Nijar. Amma a yanzu haka maganar da muke muku, ba lallai idan a ƙasar Nijar ɗin yake a zaune ba. Za ta iya yiwuwa yana zaune a Najeriya, domin kuwa ka san cewa a nan ya fi zirga-zirgarsa na waƙoƙi. Sai aka bayyana cewa yi wa shugaban ƙasar Nijar ɗin waƙa, wato kuma Abdurrahman Tchiani, wanda babu shakka a yanzu haka mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar suna farin ciki da jin haka. Duk wanda ya kasance magoya bayan shugaban ƙasar Nijar a yanzu haka a ƙasar ta Nijar, to ba shi da wani buri da ya wuce ya ji cewa an waƙe shugaban ƙasar Nijar ɗin, domin duk wanda ya kasance yana zaune a ƙasar Nijar ɗin, burinsa shine a yanzu haka a waƙe shugaban ƙasar Nijar ɗin kuma a samu ci gaba a ƙasar Nijar ɗin, domin kuwa shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani yana fafutuka sosai wajen ganin cewa ya gina ƙasar Nijar ɗin. To a yanzu haka mun yi bincike akan maganganun da suke ta yawo a kafofin sada zumunta akan waƙar da aka bayyana cewa mawaƙi Auta MG Boy ya yi wa shugaban ƙasar Nijar ɗin waƙa, wanda a yanzu haka muka gano cewa tabbas a yanzu haka waƙar da ake watsawa a kafofin sada zumunta a bayyana cewa Auta MG Boy ne ya yi waƙar, to har yanzu dai ba mu ji wata waƙa sahihiya wacce muke da tabbacin cewa Auta MG Boy ɗin ya yi wa shugaban ƙasar Nijar ɗin ba. Sai dai ba mu sani ba, a nan gaba zai iya fitowa ya waƙe shi, domin kuwa shi ma ɗan ƙasar Nijar ɗin ne. Amma a yanzu haka waƙar da ake ta watsawa ana cewa ya yi mai, to wannan waƙa fa ba ta da tushe. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai? Domin a yanzu haka mutane da yawa suna fitowa su bayyana ra'ayinsu dangane da yadda suke gani ya kamata a ce a yanzu haka Auta MG Boy ya fito ya waƙe shugaban ƙasar Nijar ɗin, wato Abdurrahman Tchiani. Wasu kuma da yawa suna ganin cewa zai waƙe shi ko bai waƙe shi yanzu ba. Muna so ka bayyana mana ra'ayinka dangane da yadda ka saurari wannan jawabi a dangane da lamarin waƙar da aka bayyana an yi wa shugaban ƙasar Nijar ɗin. Muna so ka bayyana mana ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo. Mu da yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ya kasance da wannan tasha